أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan yammaci na Lahadi, 2 ga watan Ramadan a shekara ta 1446, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. Gabanin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, Malam, ina da tambaya. Tambaya na shine, kadan azumi ko ka ɗau azumi sai ka kwanta sai kai mafarki, ya azuminka yake? Azuminka yana nan, mafarki baya ɓata azumi ko da mutum ya fitar da maniyi a cikinsa. Mai tambaya ta biyu ya ce, da fatan malam na lafiya. Ya ce, tambaya na shine, na yi alwala sai na yi shafa a kan safa, kafin na yi sallah sai na cire safar, na manta na minti 2 sai na tuna na yi shafa a kan safa. Shin alwalata na nan ko kuma ya warware? Idan mutum ya yi shafa a kan safa ko huffi sai ya cire, alwalar ba ta warware ba, amma dai kafar sai ya je ya wanke ta. Yanzu kafar ta zama kamar lam'a, da haka sai je ya wanke ta. To, bai faɗi dalilin yin shafar ba. To mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum malam. Alaikum assalam. Sai ce, malam, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, tambaya malam, menene hukuncin rantsuwa da cewa na rantse da Allah da annabi, ko kuma dan Allah dan annabi? Dan na ji wasu 'yan bid'a na halatta hakan, a cikin hujjar su ita ce wai Allah ya haɗa sunansa da sunan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko a wajen kiran sallah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To ana sanar da mai mota Honda AB 988 BB ya tara wani sai ya je ba da hanya. Wannan tambayar a cikinta akwai abin da ake kira da shubha. Kayi magana akan rantsuwa, kayi magana kuma akan magiya. Rantsuwa ba a yin ta sai da Allah. Rantsuwa ibada ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce, ya ayyuhan nasu man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Hadisin Bukhari da Muslim. Ya ku mutane, duk wanda zai yi rantsuwa daga cikin ku to ya rantse da Allah ko ya shiru. Ma'ana kar ya rantse kuma da wani Allah. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka. To kaga wani Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ma wani Allah ne, ba a rantsuwa da shi. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka, ma'ana ya haɗa Allah da wani a cikin haƙƙin Allah. To haka nan maganar magiya, ka ce dan Allah dan annabi.
Nassin Qur'ani ya nuna magiya da Allah ake yi kadai. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah da kuke wa junanku magiya da shi. Ba a ce ba wa bi rasulihi kuma da manzansa, a'a sai aka ce da shi, kuma ku kiyayi zumunci, ma'ana ku kiyayi raba zumunci. To waɗannan aya da wancan hadisai guda biyu da na kawo sun nuna a babin rantsuwa da a babin magiya ba a haɗa sunan Allah da na annabi. To amma shubuhar da shi wanda ya ce ana yi ya kawo shine a babin kiran sallah. A babin kiran sallah ana haɗa sunan Allah da annabi, kuma wannan ba kai ka haɗa ba, shi Allah ne ya haɗa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hakanan a babin ilimi idan aka yi maka tambaya baka san abu ba, za ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Anan ma ana haɗawa, amma a rantsuwa ba a haɗawa. Me yasa za a haɗa a can? Saboda Allah ya haɗa. Me yasa ba za a haɗa a nan ba? Saboda manzo Allah ya ce kar a haɗa. Shikenan. Wai kifa inda amrihi wa nahyi. Baka cewa tunda annabi Allah ya haɗa sunansa da na annabi a cikin kiran sallah to a ko ina ma a haɗa. Ba haka ba ne, wannan kuskure ne. In kai haka ka rikita al'amura. Ka yi irin abin da kafirai suka faɗa dangane da sha'anin ciniki, da Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya hana ciniki amma ya hana riba. Sai suka ce a'a, ai da ciniki da riba duk riba ake nema. In dai ciniki ya halatta to riba ma ta halatta. To ba a yin haka. Shine Allah ya ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislur riba. Su a kiyasun su wai ai da ciniki da riba duk ɗaya ne, duk ana yi ne don neman fa'ida. To ba a yi wa Allah haka. Abin da ya ce halal ne ka tsaya a nan, abin da ya ce haram ne ka tsaya a nan. Wai kifa inda amrihi wa nahyihi, kamar yadda malam mai ahlari ya faɗa. Da haka wannan kuskure ne ƙwarai. Akwai babubbuka da yawa da ba a haɗa Allah da annabi a cikinsu. Daga ciki akwai babun istigasa, neman taimakon gaggawa. Ba a istigasa da annabi. Hadisin Imamu Ahmad, wani ya ce qumu bina nastaghisu bi rasulillah, ku zo mu je mu nemi istigasa, taimakon gaggawa da annabi. Sai manzo Allah ya ji sai ya ce innahu la yustaghasu bi inna ma yustaghasu billah. Ba a neman taimakon gaggawa da ni, da Allah ake. Wani ya zo gaban annabi ya ce sha Allahu wa shi'ta, Allah ya so kai ma ka so. Manzo Allah ya ce aja'altani lillahi niddan, kishiya kake sa ni ga Allah? Qul ma sha Allahu faqat. Kar ka sake cewa sha Allahu wa sha Muhammad, ka ce sha Allahu faqat. To ire-iren waɗannan babubbuka suna nan da yawa a shari'a. Da haka kada wani ya zo ya ruɗe ka, ya maka a ringizo, ya cakuɗa maka lissafi, kila ma ya fake da cewa ai ƙaunar annabi ce. Ƙaunar annabi ba ta halatta kai abin da ka ga dama a shari'a. Bal ƙaunar annabi ta gaskiya shine ka bi abin da annabin ya ce. Wannan ita ce ƙaunar gaskiya. Amma fakewa da ina son annabi da haka bari in yi duk abin da na ga dama, ai soyayya annabi ce, wannan ba gaskiya ba ne. Ba haka addinin musulunci yake ba. Yanzu ka mai da addinin musulunci ya zama kamar kiristanci. In kana son Jesus ka je kai duk abin da ka ga dama. In dai ka yarda annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne, komai halal ne. To musulunci ba haka yake ba. Allah ya sa mu gane.
Amin. Ba da lada.
Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya ƙara ɗaukaka, amin. Yace malam, tambaya ta a nan shine ya matsayin wanda yake jima'i da matarsa yana ambatan Allah, yana salatin annabi? Naga ya ce kuma daga ƙarshe ina neman addu'a a wajen malam. To wannan ma kuskure yake yi, ba addini ba ne wannan. An gane ko? Wajen jima'i akwai iya inda aka ce ai zikiri, kuma zikirin keɓantacce, ba salati ba, ba kuma istighfari ko hailala ba. A hadisin Abdullahi dan Abbas cikin Sahih al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku idan zai yi jima'i da iyalinsa zai ce bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Da sunan Allah, Allah ka nesanta mu daga shaiɗan, ka nesanta ɗan da zaka azurta mu da shi, shi ma daga shaiɗan. To in irin wannan zikirin ne ya tabbata a yi shi a lokacin jima'i. Amma kana jima'i kana astaghfirullah ko kana tilawa Qur'ani, wannan kuskure ne, babu inda shari'a ta ce ayi haka. An gane ko?
Kuma kar ka ɗauka yin hakan wani burgewa ne ko san Allah ne ko kaza, a'a, ba haka ba ne ba, domin tunda annabi bai yi ba to ba yin ba daidai ba ne, dan da daidai ne da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
In ba da annabi yayi to za a rawaito, domin ba wani aikin annabi da ba a rawaito ba, Allah bai bayyanar ba dan mutane su sani su yi koyi, babu shi. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace barka da zuwa malam. To barka ka dai. Yace Allah ya karɓi ibadun mu amin. Yace malam, mace mai ciki za ta iya ciyarwa a maimakon azumi a watan Ramadan, ko kuwa ramuwan azumi da ta sha za ta yi bayan ta haihu? Da mace mai ciki da mace mai shayarwa idan suka sha azumi sakamakon cikin ko sakamakon shayarwar, to ciyarwa suke ba ramawa suke ba. Ita kuma ciyarwar ana iya yin ta nan take gaba ɗaya ma an wuce wajen. Misali yanzu mace ta riga ta haihu, gashi mun shiga azumin watan Ramadana, ta tabbatar ba za ta iya yin azumi ba a wannan shekarar, to a yau za ta iya dafa abincinta gaba ɗaya na mutum da aka kai azumi ɗaya, ta dafa abinci na mutum ɗaya ta bayar a matsayin azumin wannan ranar. Duk wanda ta yi yayi, amma na farkon shi yafi in akwai halin yi. Da haka asali ma ita ba wai ramuwa ce a kanta ba, ciyarwa ce. Da mace mai ciki da mace mai shayarwa in dai sun sha azumi to ciyarwa suke ba ramawa suke ba. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam. Sai ce Allah gyara aikin malam, amin. Ya ce tambaya ta a nan ita ce, maraya ka gani yana ta yawo baya nan baya can, ba makarantar addini ba ta zamani, sai ka jawo shi cikin ‘ya'yanka, bi ma'ana makarantarsu ɗaya. A taƙaice wannan jin ƙan sai ya zama zai jawo ma fitina idan ka bar shi. Meye sakamakon wanda kai wato kulawar da shi da kuma barinsa, domin kasancewa abin zai jawo matsala ko makamancin haka? To abin tambaya, mecece matsalar da zai jawo din? Dole ne ita ad-darura tuqaddaru bi qadariha. Ita matsala a shari'ar musulunci ya danganta da girmanta. Akwai matsalar da ta kai a watsar da abu, akwai matsalar da bata kai a watsar da abu ba.
Na.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ka'ida. Wani mutum ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da maraya, yana riƙon maraya. Sai ce menene abin da ya kamata in yi na ladabtarwa ga marayan nan? Me idan yayi in na dake shi na yi daidai? Me idan yayi in na dake shi kuma na yi kuskure? Sai manzo Allah ya ce je ka gwada da ƴaƴanka. Duk abin da in ɗanka na cikin ka yayi maka zaka dake shi, to marayan da kake riko ma in yayi irin wannan ka dake shi.
Na.
To duk abin da maraya in yayi maka zaka kore shi, duk abin da ɗanka na cikin ka in yayi maka zaka kore shi da gida, to shine wanda aka yadda in maraya yayi maka ka kore shi.
Na.
To amma shin a musulunci akwai korar ɗa duk laifin da yayi? A musulunci ba korar ɗa. An gane ko?
Na.
To abin da ake cewa kenan marayan ma ba a korarsa, gyara shi ake ƙoƙarin yi. In dai ɗanka duk laifin da zai yi maka za ka iya haƙuri ka zauna da shi don ka gyara shi, to marayan da kake riƙo shi ma haka za ka yi masa. An gane ko?
Na.
Domin mafi girman laifin da ɗa zai wa uba shine me? Shirka. A ce kana musulmi ɗanka ya yi radda ya zama kirista ko ya zama kafuri ko ya ce ba Allah, shine ƙololuwan laifi da zai yi a duniya. To annabi Nuhu ɗansa kirista ne, ko in ce ba ma guje ne, bautar gumaka yake yi.
Na.
Amma Nuhu bai kore shi daga gida ba. Har ruwan tufa ne ya fara sauka, Nuhu ca yake zo mu je mu hau jirgi tare. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahuma al-mawj fa kana min al-mughraqin. Haka annabi Nuhu har an fara ruwan tufana kuma ya tabbatar ɗansa kafiri ne, amma bai daina jansa a jika ba. Da haka malamai suka ce a musulunci baya halatta ɗanka ya maka wani laifi ka kore shi.
Na.
A Ƙur'ani inda aka ji uba ya kori ɗa, mahaifin Annabi Ibrahim ne ya kore shi, shi kuma kafiri ne. Ashe kenan korar ƴaƴa daga gida in sun yi laifi aikin kafirai ne, ba aikin musulunci ba ne ba.
Na.
Mahaifin Annabi Ibrahim ne ya ce a ragibin anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Da haka a musulunci ko Bahaushe ya ce hannunka baya rufewa ka yi me ka yanke kayar. Shi ɗa idan aka ga ya kama fanɗarewa to ninninka kulawa ake bashi, daɗa bashi kulawa ake yi. Za ka ga iyaye masu hikima idan ɗansu ya fanɗare sun fi jansa a jika. Har wani lokaci waɗanda ba sa ganewa sai su ɗauka wai fanɗararren ɗa an fi son sa.
Na.
Ba so aka fi masa ba, tausayinsa ake yi. Shi wanda aka san ya kama turba ta gari, to an san wannan shi ko mutuwa aka yi aka bar shi ba matsala.
Na.
Amma lalataccen da ya kasa ya nutsu, to wannan haba-haba ake da shi dan tausayin kar a mutu a bashi a irin wannan hali. Wannan shine hikimar da da yawan iyaye masu hikima suke faɗa.
Na.
Ya za a yi wanda ya fi kyautata maka ya zama ba shi kake so ba? Ya za a yi mai sa ka damuwa kuma ka zama shi kake so ba? Haka ba ne. Ai ita zuciya asali an halicce ta ne akan san mene kyautata mata. To amma shi wannan tausayi ne ba wai so ba ne. An gane ko?
Na.
To da ka dai bana baka shawarar cewa ka watsar da wannan yaro. Shedan ne yake so ya ziga ka ya baran maka da ladanka, kuma idan ka yadda shi ka watsar da shi ka kore shi ya je sai ya daɗa lalacewa, kuma dole shi ne abokin 'ya'yan naka. In baka yi wasa ba kuma sai ya zo ya lalata 'ya'yanka. Daga cikin kurakuran da muke yi na 'ya'yan marayu mu sake su a titi mu ƙi kula da su, to kuma su ne virus ɗin da yake zuwa yake lalata namu 'ya'yan in ba mu sani ba. Da haka lokacin da ka riƙe ɗan maraya abu biyu kai, na farko ka tsayar da lalacewa cikin 'ya'yanka, sannan na biyu wannan abin da kai zai sa shi kuma Allah ba zai taɓa barin naka su lalace ba. Amma duk lokacin da ka watsar da ɗan wani kana da ikon ka kula da shi ba ka kula da shi ba, musamman maraya, to abu biyu kai wa kanka na ɓarna. Na farko, garkuwar da Allah zai baka ta tsaron 'ya'yanka ka karya ta, domin shi ka'idar Allah kai masa ne ya maka, tunda ba kai ba ba zai ma ba, sai ya ƙyale ka.
Na.
Sannan na biyu, wannan lalacewar da wannan yaro ya shiga ita ce kuma sanadiyar da za ta zo ta lalata 'ya'yanmu, ta lalata 'ya'yanka. Duk tsaron da kake wa 'ya'yanka za ka sha mamaki, waɗannan lalatattun yaran da aka ba su a unguwa sun fi jin maganar 'ya'yanka sama da kai. 'Ya'yanka sun fi jin maganar su kai sama da kai. Sai kaga kana ta rufe ƙofar gida, ka sa gadi, ka sa kyamara, ka sa kaza, ka hana su fita, amma lokacin da wancan ɗin zai zo ya ja su baka sani ba. Shauƙi suke su samu dama ko ta yaya su je su gan shi, kuma minti 5 da za su haɗu da shi ɓarnar da zai maka ta fi gyaran da kai wa 'ya'yanka na wata 2 ko 3. A minti 1 zai zo ya ba su wani kayan maye ya tafiyarsa, sai ya rusa tarbiyyar da ka gina ta wata 5, wata 6, shekara. Su daka mai dabara yana riƙe 'ya'yan wani don shi ma Allah ya riƙe nasa, don ya dakatar da lalacewar 'ya'yan wani don kan lalacewar ta yi naso ta zo ta shafi 'ya'yansa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bahaushe ya yi hikiman magana ya ce ɗa na kowa ne, ɗa na kowa ne. Ma'ana shi ɗa kamar bishiya ce, sau da dama ba wanda ya shuka ta ne yake cin amfaninta ba. Sau da dama sai ka haifi ɗan da ba kai za ka amfane shi ba, wani ne zai je amfana da shi. Sau da dama sai kai wa ɗa tarbiyya, kai sai dai ka ci ladan a lahira, al'umma kuma sai ta amfana da shi. To haka nan in ka lalata ɗa, ɓarnar da kai ta lalata al'umma ce baki ɗaya. Allah ya kiyaye.
Amin. Ya baka lada.
Mai tambaya ta ƙarshe ce, malam menene hukuncin liman ya ja mata sallah ba tare da wani shamaki ba? Wannan shine asali.
Na.
Asali a masallacin Annabi da maza da mata suna sallah ba a sa labule. Amma tare da haka malamai suna da ijtihadi na cewa a iya sa labulen yanzu saboda fitintunin zamani. Amma dai mu sani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Umar ibn Salama yana cin Sahih Bukhari, wani yaro ne ƙarami tun yana ɗan shekara 6 aka yi masa limanci a ƙauyensu saboda ya fi kowa hadda Qur'ani. To amma kaga yana ɗan shekara 6 ko balaga bai ba. Yace ina ɗan shekara 6 idan aka kira sallah wani lokaci yana can yana wasa da yara, wasan taya ne, wasan menene, amma haka za a ce to aje a gaya wa liman fa lokacin sallah an kira sallah. Yace haka zan aje kayan wasan ɗauro alwala mu tawo masallaci. Yace wani lokaci zan shigo masallacin da ya gaggen wando saboda yaro ne bai ma san al'aura ba. Yace haka zan yi ruku'u al'aura ta ta bayyana, mata sai suna cewa maza ku rufe mana wandon liman. Yace kuma ba a cire ni ba, Sai da har ina shekara 60 da wani abu yake ba da labari. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Hafiz Ibn Hajar yayi sharhi mai tsawo akan hadisin. To wannan ne yasa ma wasu malamai suka ce ba wani dalilin da zai sa a sha makance mata da maza. Tunda dai har a zamanin annabi mata suna hango tsaraicin maza, amma annabi bai sha makance ba, to a bari a haka. Amma dai duk da haka akwai ijtihadi na malamai da suke ganin in an sha makance ba laifi ba ne. To shi wannan mai tambayar har ya ɗauka ma shamakin shine asali, karewar a'a, rashin karewar shine asali. To amma dai larura tana halatta abin da asali ba halal ba. Ad-darura tubihu al-mahdura. Allah ya sa mu dace. A jiya idan ba a manta ba mun tike da ƙarshen aya ta 75, faɗin Allah madaukakin sarki, thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarikum. Ko aya ta 85, na'am. Da haka za mu tashi farkon aya ta 86, faɗin Allah ulaika allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Kuma wannan shine darasin mu na biyu a cikin wannan shekara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ubangiji ya ce ula'ika masu irin waccan ɗabi'a da aka ambata a baya, imani da sashin littafi da kafircewa sashi, domin Allah yana magana ne akan Yahudawa wanda ambatansu ya gabata. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab wa wallahu bighafilin amma ta'malun. To duk wanda zai ɗauki wani abu na addini yayi saboda yayi masa daidai da son zuciyarsa, wanda kuma bai masa daidai da son zuciyarsa ba ya ƙi, to kada ya ɗauka yana bautawa Allah, wasansa yake yi. Shi Allah ko ka bi shi duka ne ko ka bar shi duka, amma ba a raba masa kafa. Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kafa. Ya ku waɗanda suka yi imani ku shiga musulunci baki ɗaya, ƙwanku da ƙwarƙwatarku. To amma Yahudawa sai suka rinka raba kafa. Idan hukunci ya yi musu daidai ya dace da son zuciyarsu a Attaura sai su yi aiki da shi, idan bai musu daidai ba, bai dace da son zuciyarsu ba, sai su take shi. To shine Allah ya ce ula'ika masu irin wannan ɗabi'a, ko a Yahudanci ko a Nasaranci ko a Musulunci, ishtarawul hayatad dunya bil akhirah, su ne waɗanda suka fifita rayuwar duniya akan ta lahira. To amma sai Allah ya amfani da kalmar ishtara, ya siya. Kalmar ishtara ana nufin siya. To a ka'ida malamai suka ce duk mutumin da ya je ya sai abu, to ya nuna abin da ya siyan shi ya fi so akan abin da ya bayar na kuɗi. Yanzu ka sa kuɗinka sai ka siyo biskit, ya nuna yanzu ka fi son biskit akan me? Kuɗin. Shi yasa ka yadda ka ba da kuɗin ka karɓi biskit. To duk mutumin da ya fifita wani abu akan wani abu sai a ce ishtara, ya zaɓi wannan akan wancan, ya fifita wannan akan wancan. Shine a wata ayar Allah ya ce zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya alal akhirah. Abin da yasa hakan take faruwa saboda su sun fifita san rayuwar duniya akan ta lahira. Bal tu'thiruna al hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Shine Allah ya ce bari dai ku matsalar ku kun fifita rayuwar duniya akan ta lahira, amma kuma ku sani lahirar ta fi alheri, kuma lahirar ita ce tabbatacciya, ita ce wanzazziya. Daka ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah. Ubangiji ya ce fala yukhaffafu anhum al'azab, daka da dai ba za mu sauƙaƙa musu azaba ba. Ma'ana idan an sa su a wuta haka za a tai musu azaba, sai dai a rinka karawa amma ba za a rage ba. Innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab kullama khabat alaihim zidnahum sa'iran. Daka ita wutar lahira ba ta kasa kasa, sabanin wutar duniya. Wutar duniya duk yadda ta ci ta ci, to zaka ga da kanta ko ba a kashe ta ba tana ne tana kasa. To ita wutar lahira ba ta kasa, kullun karuwa take, kullun karuwa take. Idan ta cinye fatar jikin dan adam duka, ta mai da shi sikeleta, ta mai da shi kwarangwal, Allah ya ce sai mu sake masa wani fatar, mu sake masa wani naman dan dai ta ci gaba da ci. Duk lokacin da khabat tai kamar za ta yi ƙasa, zidnahum sa'iran, sai mu ƙara rura musu ita. To shine ma'anar fala yukhaffafu anhum al'azab wala hum yunsaruna, kuma da dai su ba za a taimake su ba. A Abin nufi, Allah madaukakin sarki ba zai bawa masu ceto damar su cece su ba. Allah madaukakin sarki shi da kansa kuma ba zai cece su ba, subhanahu wataala. Ma'ana dai in sun shiga wuta dawwama za su yi, in sun shiga wuta babu fita. Sai Allah ya ce
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah ya ce wa laqad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa mun bawa Annabi Musa littafi. Littafin shine at-taura. Anan an kawo shi da ma'arifa dan a san shi. Malamai suka ce ana iya gane littafin kowane annabi idan an hada da sunan annabin. Amma idan babu sunan annabi a Qur'ani aka ce littafi, to shi Qur'anin ake nufi. Kamar alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, kaga a nan ba sunan kowane annabi, da haka alkitabu a nan Qur'ani ake nufi. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba, Qur'ani ake nufi. An gane ko? To amma idan ka ji ana maganar Annabi Musa aka ce alkitab, to ana nufin littafin Musa shine at-taura. In ana maganar Annabi Isa aka ce alkitab, ana nufin littafin Annabi Isa shine Linjila. In ana maganar Annabi Dawud aka ce alkitab, to ana nufin littafin Annabi Dawud wanda shine Zabura. To haka nan kowane annabi idan aka ambace shi tare da kalmar alkitab, to ana nufin littafin da aka ba shi annabin. Saboda me? Saboda duk littattafan da aka ba annabawa, duk da kowane littafi yana da laƙabi, amma kuma kowannensu ana iya kiransa da suna alkitab. Ƙur'ani yana da laƙabi, laƙabinsa shine alƙur'ani, amma kuma tare da haka zaka iya ce da shi alkitab. Attaura tana da laƙabi, laƙabinta shine attaura, amma tare da haka zaka iya kiranta da suna alkitab. Linjila tana da laƙabi, laƙabinta shine Linjila, kuma tare da haka alkitab. Zabura haka da sauransu. To da haka a nan dai alkitab, tunda an ambaci Annabi Musa, ana nufin littafin da aka ba Annabi Musa wanda shine attaura. Ubangiji ya ce wa qaffaina min ba'dihi bir rusuli, kuma mun biyo bayan Annabi Musa da manzanni. Abin nufi ba Annabi Musa ne kadai yayi shari'a da attaura ba. Wannan ya nuna Allah yana iya bawa annabawa da yawa littafi ɗaya, sai dai akwai jagora wanda shine aka fara ba littafin, sauran kuma sai su zo a matsayin masu jaddadawa. Da haka Annabi Musa shi aka ba attaura da shi da ɗan uwansa Haruna, shine jigo. Amma annabawa da yawa na Banu Isra'ila sun zo sun yi wa'azi da attaura, sun kirayi mutane zuwa ga attaura, sun jaddada musu ilimin attaura. Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Allah ya ce mun bawa Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna al-furqan, littafi mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, shine dai attaura. Wa diya'an, littafi mai haske irin na rana, haske mai ɗumi, wa dhikran lil muttaqin, kuma tunatarwa ga masu tsoron Allah. A wani waje kuma sai ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Mu muka saukar da at-taura, a cikinta akwai shari'a, a cikinta akwai haske. Annabawa da yawa da suka musulunta sun yi hukunci da ita. Bayan shuɗewar Annabi Musa akwai annabi Yunus, Yusha ibn Nun, shi ma yayi aiki da at-taura. Da haka annabawan Banu Isra'ila da yawa sun yi aiki da at-taura. Shine Allah ya ce wa qaffaina min ba'dihi bir rusuli, mun biyo bayan Annabi Musa da manzanni da yawa. An gane ko? Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, kuma mun bawa annabi Isa dan Maryam hujjoji mabayyana. Kalmar al-bayyinat sifa ce, an shafe mai sifa. Asalin yadda zancen yake, wa ataina Isa ibn Maryam al-hujaj al-bayyinat, mun bawa annabi Isa dan Maryam hujjoji mabayyana. To amma kawai sai aka ce mabayyana, ba a faɗi hujjojin ba. A babin shafe sifa a bar, a babin shafe mai sifa a bar sifa, wanda wannan sananne ne ga wanda ya san harshen Larabci. Ana shafe sifa mai sifa sai a bar sifar, saboda in an san za a gane to ba sai an faɗi mai sifar ba. Kamar wani ne ka san shi dogo, to mu ɗauka sunansa Idi, Idi dogo. To kawai wani lokaci zaka iya cewa na ga dogo, Ka san za a fahimci Idi dogo kake nufi. To sai aka cire dogon a idin kai, sai aka bar sifar tasa. To da haka Allah sau da dama yana haka. Kamar a farkon Qur'ani ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, sai ce wa bil akhirati hum yuqinun. Asalin kalmar akhira sifa ce mai sifar an shafe. Asali wa bil yawmil akhirati hum yuqinun, waɗanda suke imani da ranar ƙarshe, amma sai aka ce suke imani da ƙarshe, ana nufin ranar ƙarshe. To kalmar ranar sai aka cire ta. Da haka Ibn Malik ya ce wa ma minan na'ati wal man wa ma minal man'uti wan na'ati uqil yajuzu hasbuhu wa fi na'ati yaqil. Ana yin haka a larabci. To da haka a nan da Allah ya ce mun ba Isa dan Maryam bayyanannu, ana nufin hujjoji bayyanannu. To waɗanne hujjoji ne bayyanannu Allah ya ba Annabi Isa? Malamai suka ce su ne waɗanda Allah ya ambata a cikin ayar suratu Ali Imran, wa rasulan ila bani Isra'il. Shi Annabi Isa annabi ne zuwa ga banu Isra'ilawa. To ga hujjojin: anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. An gane ko? Waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budun hadha siratun mustaqim. Da haka Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Isa mu'ujizozi. Daga cikin mu'ujizar yana halittar tsuntsu na tabo, ya sa shi a cikin tsuntsaye sai ya rikida da su ya zama kamar su. Yanzu da Annabi Isa yana raye, idan yayi jemage na tabo, in ya sake shi ya shiga cikin jemagu ba za ka iya rarrabewa ba. Idan yayi kurciya da tabo, in ya sake ta ta shiga cikin kurciyoyi ba za ka iya rarrabewa ba. Ma'ana Allah ya ba shi damar yin halitta irin ta Allah amma ta tsuntsaye. Idan yayi tsuntsu na tabo ya kwafi kalarsa, in ya sake shi ya shiga cikin sauran sai ya saje. Shine anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran, sai ce bi iznillah, domin ba yin sa ba ne, yin Allah ne. To sannan wa ubri'ul akmaha, ina warkar da makahon da aka haife shi babu ido. A larabci makanta iri-iri ce, kuma sunan makafin daban-daban ne. Akwai makahon da aka haife shi baya gani, to wannan shi ake kira da akmah. Akwai makahon da daga baya cutar makantar ta same shi, shine a'ama. Akwai makahon da bai gama zama makaho diɗin ba, shine a'asha, mai dindimi. To cikin makafin nan wanda ya fi wahalar magani shine akmahu. Likitoci ba sa iya warkar da wannan. In dai aka haife ka baka gani, to likita ba yadda zai da kai. Idan ka ga likita ya buɗe ido, to daman akwai shi, rauni yayi, matsala aka samu, batirin ya ɗanyi sanyi, sai a caja sai ya buɗe. A ba mutumin da aka haife shi diɗin ba abin da likita yake iya masa. To irin waɗannan makafin su irin su Annabi Isa yake warkarwa. Shi yasa nasa ya zama ya bambanta da na kowa, nasa ya zama mu'ujiza. An gane ko? Domin meye mu'ujiza? Yin abin da wani ba zai iya ba sai kai, shine mu'ujiza. Allah yana bawa annabawa damar su yi abin da ba mai iyawa sai su, dan a gane su ɗin ƴan aiken Allah ne. Domin su ɗin ma in su a karan kansu ne ba za su iya ba, sahalewar Allah ce ta sa suke iyawa. An gane ko? Shine manzo Allah ya ce ma min nabiyyin illa wa qad utiya ma ala mithlihi amana alaihi albashar. Ba wani annabi sai da Allah ya bashi irin abin da zai ja hankalin mutanensa da shi su yadda da shi na mu'jiza. To a zamanin Annabi Isa yana daga cikin abin da ya fi komai ɗaukar hankali, mutane suka fi kifuwa a kansa da yadda da shi, shine ilimin likitanci. To shi yasa Annabi Isa sai ya zo da abin da ya gagari likitoci. Na farko, shi kansa haihuwarsa mu'jiza ce. A binciken likitanci ba yadda za a yi mace ta haihu babu namiji. Likitanci bai san wannan ba, amma sai ga Allah ya kawo Isa ta wannan hanyar. Tun daga nan aka fara caja kwakwalwar likitoci, aka mai da su library da laboratory, suka yi ta bincike kuma ba za su iya gano komai ba. Mu'jizar Allah ce, zalika taqdirul azizul alim. To haka nan abubuwan da Annabi Isa yake, ba wani bincike na science ko wani kirkira da zai sa ka yi tsuntsu ya tashi ya zama irin tsuntsayen Allah 100% babu, ba a iyawa. To amma Annabi Isa yana wannan. Kamar yadda ba yadda za a yi mutumin da aka haife shi babu ido a likitanci a buɗe masa ido, baya yiwa. To amma Annabi Isa yana wannan.
Wannan shine hujjojin da Allah ya ce mun bashi, wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinat, mun bashi hujjoji mabayyana. Sannan ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Yana daga cikin hujjojin Annabi Isa, idan ka ci abinci daga gida ka zo gabansa ba tare da ya sa wata na'ura ba ko wata sukana, zai iya ce maka a cikinka yanzu abu kaza ka ci, ba kai ka gaya masa ba. Wane ka ci dan wake, wane ka ci dambu, wane ka ci dumame, duk ya gaya ma. To ba wannan ba ne ba, sai ce kuma yanzu ma a gida ka aje kaza. Har abin da aka aje a suto yana iya ganowa ya faɗa. An gane ko? To shine Allah madaukakin sarki ce lalle mun bashi hujjoji mabayyana. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma mun karfafe shi da ruhul qudus. To malamai sun yi saɓani akan me ake nufi da ruhul qudus. Wasu malamai suka ce ran da aka halicce shi da shi, domin shi kansa Annabi Isa ruhi ne, ana ce da shi ruhullah. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, shi ma ruhi ne na Allah. To da haka Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun karfafe shi da ruhi na Allah. Domin kalmar al-qudusu ana nufin Allah, ruhu kuma ana nufin ran Allah, ma'ana ran da yake mallaka ta Allah. To da haka Allah ya ce mun karfafe shi da rai namu, mun sa masa karsashi, mun busa masa rai, da wannan ran namu yake duk abin da yake yi. To duk a cikin wannan bayanin yana tabbatar mana da cewa ne Isa fa ba Allah ba ne, domin in Allah ne shi zai yi waɗannan abubuwan ba a yi masa ba. A madadin a ce an ba shi hujjoji bayyanannu sai dai ya ce ya bayar. A madadin a ce an ƙarfafe shi da rai sai dai a ce shi ya ƙarfafa. A madadin ya ce ina yi da izinin Allah sai dai ya ce ina yi da izini na. To da haka duk Qur'ani yana tabbatar mana da cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, bawa ne daga cikin bayan Allah. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. To da haka Annabi Isa ba Allah ba ne ba, bawan Allah ne. Dan yastankifa Almasihu ay yakuna abdan lillahi walal mala'ikatu almuqarrabun. Shi bai taba kyamatar a ce da shi bawan Allah ba, bal ma abin da yake tutiya da shi kenan. To amma waɗansu sai su ce da shi Allah ko su ce ɗan Allah ko ɗayan ukun Allah. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da ruhul qudusi da Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudusi shine wani zikiri ne Allah ya koya masa, duk waɗannan abubuwan da yake yi na mu'jiza da wannan zikirin yake ambatawa sai abin ya kasance. Idan ya halicci tsuntsu na taɓo ba kawai busa masa rai yake ba, bayan ya hura tsuntsun sai ya faɗi wani suna daga cikin sunayen Allah, to sannan sai rai ya shiga jikin tsuntsun. Hakanan idan ya zo ya shafi fuskar makaho wanda aka haife shi baya gani, sai ya faɗi wannan sunan daga cikin sunayen Allah sai idan ya buɗe. Hakanan idan ya zo ya shafi matacce, domin yana daga ciki wa uhyil mauta bi iznillah, yana raya matacce. To daka idan Annabi Isa ya zo ya shafa jikin matacce ya faɗi wannan sunan na Allah, to sai mataccen ya tashi. Kuma inda kai ne zaka faɗa hakan ba za ta faru ba, saboda sahalewar da izinin shi kaɗai aka yi wa. Daka mu'jizar tasa ce shi kaɗai. To da haka waɗansu malamai suka ce ruhul qudusi shine wannan sunan na Allah sallallahu alaihi wasallam kansa. Wata rana ya ga Jibril ya daɗe bai zo ba. Da Jibril ya zo sai ya ce me yasa ka kaurace mana, kwana biyu baka ziyarce mu ba? Sai aya ta sauka wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, ai ba gaban kanmu muke na mu zo wajenka ba, umarnin Allah ke kawo mu. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. Gaba gare mu ikon Allah ne, baya gare mu ikon Allah ne, duk kewaye da mu izinin Allah muke bi. Kuma Ubangijinka bai manta da kai ba, da bai turo mu ba ganin dama ce ta sa haka. To amma Annabi Isa dan Maryam yana daga cikin abin da Allah ya keɓance shi da shi, sai ya ce Jibrilu je ka tare tare da shi, ka zauna a ƙasa wajensa. Shine Allah yake tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Da haka malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da an karfafe shi da ruhul qudus, ruhul qudus shine mala'ika Jibrilu, ta yadda duk inda zai je mala'ika Jibrilu ne bodyguard ɗinsa, shi yake masa escort. Saboda ƙalubalen da Annabi Isa ya gamu da shi a wajen Yahudawa, sun ɗana masa tarkon sai sun kashe shi. Hal ma tutiya suke suna cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, mu muka kashe shi. Domin lokacin da suka matsa sai sun kashe shi, to shi kuma Allah sai ya ɗana musu tarko. Da farko saɓani suke, in sun zo waje kaza sai Isa a ce yanzu ya bar wajen.
Ko kuma yana suna barin wajen a ce yanzu ya zo. To daga baya da Allah ya ga sun dage dai sai sun jefa kansu wutar jahannama da kafarsu, sai sun ɗau zunubin. To wata rana sai Allah ya sa Annabi Isa ya shiga wani gida da shi da almajiransa. Sai suka zo suka yi masa ƙofar rago, suka tabbatar yana cikin gida. Da haka yanzu abin da ya rage kawai su cika burinsu na su kashe shi. To ana cikin haka sai Allah ya turo masa da saƙo, ya ce to zan ɗauke ka in yi sama da kai, ba za su cin maka ba, amma abu ɗaya zan musu, shine a cikin mutanenka zan ɗauki kamanninka da komai in ɗora wa wani, in suka gan shi su ɗauka kai suka gani su kashe a madadinka, dan a ranar lahira mai musu shari'ar sun kashe ka red handed, mu kama su da laifi tunda laifin suke so. To anan ne Annabi Isa alaihi salam sai ya gaya wa mutanen da suke tare da shi, to ga abin da Allah ya ce mu, إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافئك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجائل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
Ba da lada.
Da haka Allah ya ce mun zai ɗauke ni yanzu ya yi sama da ni, amma a cikin kuwa zai yadda ya ba da kansa a ɗauki kamannina a ɗora masa, waɗannan maƙiyan su shigo su kama shi su kashe a madadina, amma da sharaɗi ni kuma na yi masa lamunin aljanna. Allah ya ce in gaya masa duk wanda ya yadda ya wannan bajintar ɗan aljanna ne. To a nan ne Annabi Isa ya sanarwa ta farko, dattawan wajen sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ba a son tafiya. Kun san dattawa sun fi son rayuwa,
Sosai.
ko kila saboda sanin kimarta ne, amma samari sun fi ganganci da kan tafi da rayuwarsu. Daka a lokacin da Annabi Isa ya ce wa zai karɓa, dattawa aka yi wuri-wuri ba wanda ya amsa, sai wani yaro ya ɗaga hannu ya ce ni na yadda. Sai Annabi Isa ya ƙi kula shi, ya sake tallatawa. Shi Annabi Isa ya fi so cikin dattawa a samu wanda zai wannan bajinta, saboda in ma baka amsa ba kila saura wata ɗaya ka tafi, ai ka daɗe kana shan miya. Ba kwa ganin in dattijo ya mutu ba a fiye kuka ba, saboda ai ya daɗe ya ci rabansa ko. To da haka shi Annabi Isa baya son wannan yaron ya tafi, yana ganin yana da ƙuruciya, kila a gaba zai zama wani abu, kila a gaba akwai sauran rayuwar da yawa. Da haka in yaron ya ɗaga hannu sai Annabi Isa ya kau da kai, sai ya sake cewa waye zai karɓi wannan tayin, suka ƙi. Yaron dai shi yake ta ɗaga hannu har ana uku sai Annabi Isa ya ce to tashi kai ɗin. Yana tashi kawai sai aka ga gaba ɗaya ya rikide ya zama Isa, kamanninsa 100%. Shi kuma Annabi Isa Allah ya ɗauke shi, tun daga nan ba a sake ganinsa ba. To su kuma Yahuda da suka shigo suka buɗe suka ce ai kai ne Isa, yana ba ni bane, suna ina ai kai ne, saboda komai da komai na Annabi Isa sun gani tare da shi. To shine suka kashe shi, suka gicciye shi, suka kawo wannan hular ƙaya suka sa masa aka, suka zo suka gicciye shi a ƙofar gari. Saboda su a wajensu shi Annabi Isa wai ɗan zina ne, su kuma a wajensu duk wanda aka haife shi ta hanyar zina kashe shi ake yi, irin wannan kisan ake masa. To da aka su a wajen Yahudawa a wajensu su haddi ma suka yi masa. To su kuma a ƙarshe Kiristoci sai suka canja abin, sai suka ce a'a ai Allah ne ya turo ɗansa don ya ceci mutanen duniya, a kashe ɗan jininsa ya zuba don saura kowa ya escape. Su kuma sai suka bi wannan hanya. Shine a ƙarshe bayan Allah ya faɗi waye Annabi Isa a suratu Maryam sai ya ce zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim faktalafa al-ahzabu min bainihim. Junan su suka yi ta saɓani, wasu ce Isa Allah ne, da haka daman ya zauna ne cikin mutane na wani ɗan lokaci, yanzu ya ɓace ya koma sama. A'a dan Allah ne daman ya turo shi dan ya ceci mutane kaza kaza kaza, yanzu ya gama ya koma. Suka yi ta saɓani. Ubangiji ya ce fa wailul lil ladzina kafaru min mashhad yawmin azim. Ƙarshe dai azaba tana nan tana jiran kafirai a taruwan nan da za a yi ta wuni babba, ita ce ranar tashin alkiyama. To da dai Ruhul Qudus a nan shine mala'ika Jibrilu, wa ayyadnahu bi Ruhil Qudus, mun karfafe shi da mala'ika Jibrilu. Malaman tafsiri suka ce yasiru ma'ahu haisu sara, duk inda ya je mala'ika Jibril yana tare da shi, yana raka shi, yana kare shi daga dukkan makirce-makirce na 'yan ta'adda kafin Allah ya yarda da cewa a kashe shi ɗin. To dalilin da yasa suka ce Ruhul Qudus mala'ika Jibrilu ake nufi, saboda Allah ya kiraye shi da wannan sunan a wani waje. A cikin suratul Nahl Ubangiji ya ce qul nazzalahu Ruhul Qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu Wa hudan wa bushra lil muslimin. Kace da su wanda ya saukar da Qur'ani gare ka shine Ruhul Qudus. Sai aka kira shi da Ruhul Qudus. A nan cikin Suratul Baqara kusa kusa za a kira shi da Jibril. Kenan ya nuna Ruhul Qudus din shine dai Jibril. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Daka Ruhul Qudusi shine da malaika Jibrilu. Shi yasa Hassan ibn Thabit yake faɗa a cikin hadisi, ya ce a cikin waƙarsa kai ya ce wa Jibrilu rasulillahi fina wa Ruhul Qudus laysa bihi khafa'u. A hadisin Bukhari, hadisin Aisha. Aisha tace wata rana Annabi ya zauna a masallacinsa, sai ya sa aka sa kujera, ya ce da Hassanu dan Sabit, hau ka zauna. Hassanu ya hau ya zauna, saboda Hassanu yana rama wa Annabi zagin da kafiran mawaka suke masa. Sai manzo Allah ya ce rama mun, da aka shi ma yana baiti yana ramawa. To daga cikin baituttukan waƙar da Hassanu ya faɗa shine ya faɗi wannan baitin. Sai ya ce wa ruhul qudusi wa Jibrilu rasulillahi fina, Jibrilun ma'aikin Allah yana tare da mu. Sai ya ce wa ruhul qudsi laysa bihi khafa'u, Ruhul qudsi ko ba a ɓoye yake ba, a fili yake. Kuma manzo Allah yana masa kirari yana uhjuhum wa ruhul qudsi ma'aka, ramamin waƙa da suke ta zagi na mala'ika Jibril yana tare da kai. To da haka dai Ruhul Qudusi shine mala'ika Jibrilu. Akan ce da shi Ruhul Qudusi, akan ce da shi Ruhul Amin. Nazala bihi Ruhul Amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ubangiji ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. Shin yanzu ku duk lokacin da manzanni suka zo muku da abin da bai dace da son zuciyarku ba sai ku yi girman kai? Ma'ana Allah yana zargin Yahudawa da wannan. Su a ɗabi'arsu duk abin da bai musu daɗi ba, duk abin da bai dace da son zuciyarsu ba, kowa ya faɗa ba za su yadda ba, ko Allah ne ya faɗa ko annabin Allah ne ya faɗa. To kaga wannan ya nuna maka son zuciyarsu suke bautawa, abin da zuciyarsu take so shi suke yi, abin da zuciyarsu ba ta so ba sa yi. Wannan shine ibadatul hawa, bautar son zuciya. Shine Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa katama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. Daka Yahudawa bayin son zuciya ne. Ubangiji ya ce fa fariqan kadzabtum, wani daga cikin wasu daga cikin annabawan ƙaryata su kuka yi, wa fariqan taqtuluna, wasu daga cikin annabawan kuma har ma kashe su kuka yi. Cikin wanda suka ƙaryata ba su samu damar kashewa ba akwai Annabi Musa, akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai Annabi Isa. Duk sun ƙaryata su amma ba su samu ikon kashe su ba, wanda da sun samu damar kisan za su yi. Cikin wanda kuma suka samu damar kashewa akwai Annabi Zakariya, akwai ɗansa Yahaya, waɗannan duk kashe su suka yi. Shine Allah ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, da yawan annabawa an kashe su. A wata ƙira'ar wa ka'ayyin min nabiyyin qatal, da yawa daga cikin annabawa sun yi yaƙi, sakamakon yaƙin kuma an kashe wasu daga cikin su. To su waye suka yi kisan? Yahudawa. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Yahudawa ake nufi. To a nan malamai suka ce asalin yadda maganar take fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun, an yi kwan gaba kwan baya ne. Asali kazzabtum fariqan wa qataltum fariqan shine asalin zancen. Ma'ana fariqan din shine maf'ulun bihi, subject na aiki, kamata ya zama shine a ƙarshe, aikin a farko, domin wannan shine ka'ida ta larabci. Maf'ulun bihi yana zuwa ne bayan fi'ili. To amma duk lokacin da kaga larabawa sun saba wannan ka'ida, sun ɗauko maf'ulun bihi sun kawo shi farko, sun ɗauki fi'ili sun kai shi ƙarshe, to akwai wani sako da ake so a isar. To da haka irin wannan saƙon Allah yake so ya isar a nan. A madadin ya ce kazzabtum fariqan, ya gabatar da fi'ili akan maf'uli, qataltum fariqan, ya gabatar da fi'ili akan maf'uli, sai ya ce fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. To saƙon malamai suka ce biyu ne. Na farko dan a nuna maka yin hakan a larabci ya halatta, domin a cikin Suratul Ahzab Ubangiji ya ce fariqan taqtuluna, sai ya ce wa ta'siruna fariqa. Anan ya gabatar da fariq, a can ya jinkirta. Abin nufi kowanne kai a larabci ya halatta.
Ko ka gabatar da mafa'uli akan fa'ili, ko ka jinkirta mafa'uli ka gabatar da fa'ili, wannan ya halatta a larabci. To sannan malamai suka ce abu na biyu, shi kisan ba shi ake so ba.
Na'am.
Waɗanda aka kashe su aka fi so. Su waye wanda aka kashe a nan? Ai annabawa ne. To shi abu in ka fi son sa shi kake fara ambato kafin wanda baka so. Da ka fa fariqan kazzabtum, wasu kaso kun kashe, kasan da su Allah ya fi so, shi yasa ya fara ambatan su. Amma kisan ba shi Allah yake so ba, shi yasa ya jinkirta ambatansa a ƙarshe. To sannan mu lura da kyau, a farko sai aka kawo fi'ili madi, fa fariqan kazzabtum, amma a na biyu sai aka ce wa fariqan taqatulun. Taqatulun fi'ili ne mudari, fi'ili mudari yana nuna abin ya faru yau, gobe ma zai faru, jibi ma zai faru. Amma kazzabtum fi'ili ne madi, ya nuna da akai ba za a sake ba. An gane ko? Ma'ana annabawa Yahudawa sun riga sun ƙaryata su. To yanzu babu wani annabi ba zai suka sake ƙaryatawa, wanda suka ƙaryatan ya riga ya wuce. To amma kashewa sai Allah ya ce kuna kashewa. To yanzu ma akwai annabin ne da za su kashe? Malamai suka ce a'a, duk da yanzu babu annabin da za su kashe, amma Allah yana so ya haska mana ne da yanzu ma akwai annabi Yahuda sai sun kashe shi. Ba za su daina wannan ɗabi'ar ba har Allah ya tashi ƙasa. Alamar da take nuna maka haka kaɗan, ka kalli abin da ke faruwa a Isra'ila. Mutanen da suke wannan iskancin a Isra'ila, wallahi ko annabi ne a yau sai sun kashe shi. Saboda ajandar su ta kashe mutanen ƙwarai, ajandar su ta kashe annabawa, ajandar su ta kashe duk mai son ayi gaskiya, ba za ta ƙare ba har Allah ya nade ƙasarsa. To shi yasa Allah ya kawo fi'ili mudari'i li yadulla alal hadir wal istiqbal, dan ya nuna ajiya sun yi, yau ma za su yi, gobe ma da za su samu dama za su ci gaba da yi.
Na'am.
Da haka fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqatulu. Sannan wannan shaidar da Allah ya bayar game da Yahudawa ba wai fa kawai musulmi ke da wannan shaidar ba.
Na'am.
Duk masana tarihin duniya da masana sanin ɗabi'ar ɗan adam ya san bature ba Yahude virus ne a cikin bil'adama, illa ne a cikin bil'adama. Ga Adolf Hitler wanda ya yaƙe su. Hitler ba musulmi ba ne ba, amma ya yaƙi Yahudawa sai da ya kusan kashe 2 bisa ukunsu. Kuma a ƙarshe abin da ya ce, na bar 1 bisa ukunsu ne dan in wani zai yi ƙalubale akan na kashe su, su za su ba shi amsa da kansu. Aikinsu zai nuna maka dalilin da ya sa Hitler ya kashe su. Ya ce saboda a tarihi da bincike da na yi na tabbatar su ne matsalar duniya tun daga farkonta. In dai suna raye a duniya, duniya ba za ta zauna lafiya ba. Wannan shi yasa zaka ga Allah Maɗaukakin sarki kullum cikin tofin alatsi ne yake musu. Shi ya fi ka saninsu, shi ya halicce su, bayansa ne. Ba abin da bai musu ba na alkhairi, amma suka fanɗare masa. Wanda wannan yana nuna ba wani wanda zai iya musu. In dai Allah da ya yi su bai iya musu ba, ba mai iya musu. Sannan wani mai raunin imani zai iya cewa to ya Allah ya yi su bayan ya san su matsala ne? To ai shi Allah gagar ba ɗauke na. Har matsalar in ya yi ta, in ka kalli wani ɓangare tana da amfani. Kuma mu sani ko da yaushe mu lura da kyau.
Na'am.
Me yasa duniya kullun cikin matsala kuma ba za ta daina ba? Saboda Allah ya yi duniya ne temporary, bai yi ta ta dawwama ba. Da Allah ya yi duniya za ta dawwama, ba zai mata matsala ba, sai mata abubuwa everlasting, abubuwan da ba sa lalacewa, ba sa karewa. Amma aljanna da lahira da ke Allah ya yi ta ne ta dawwama, za ka ga zubin ma ba ɗaya ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lahira fa babu rana, babu dare, babu kwana, yanayi ne tsayayye cak. Yanayin aljanna kamar lokacin hantsi ne, gari ya waye rana bata fito ba, ba zafi ba sanyi, a haka za a rinka rayuwa. An tsayar da rana, domin in dai rana za ta kewaya ta kewaya to za a je ƙarshe. To a lahira babu ƙarshe, sai aka tsayar da ita. A lahira ba a tsufa, a lahira ba a ba haya, a lahira ba cuta, ba kaza ba kaza, saboda dawwama ce. Amma duniya dole ne a yi cuta, saboda wani ta wannan cutar zai tafi. Dole ne a yi haɗari a duniya, saboda wani ta wannan haɗarin zai tafi, kuma daman sai ka tafi. Kai in ma da Allah zai ɗauke duk wata matsalar duniya, mutuwar dai sai an yi ta. To da haka ya kamata mu fahimci wannan, dan kada wani mai raunin imani ya ce to ya kuma Allah ya san su matsala ne kuma ya yi mana su, ya Allah ya san kaza matsala ne kuma ya yi shi. Eh, saboda bai yi ku ku dawwama ba. Allah zai yi cututtuka domin ku tafi da su, su tafi da ku. Allah zai yi abubuwa na matsala, natural disasters su ta faruwa, saboda Allah ya yi alkawarin sai ya kare ɗan adam. Duniya ba za ta dawwama ba. To wannan shine hikima ta Ubangiji subhanahu wataala.
To da haka ko wasu Yahudawa wata sila ce daga cikin silar karewar duniya. Haɗirɗira na mota wata sila ce daga cikin silar karewar duniya. Ambaliyar ruwa wata sila ce daga cikin silar karewar duniya. Samuwar cututtuka wata sila ce daga cikin silar karewar duniya. Ubangiji yana da hikima, duk abin da yana da hikima, ba wani abu da yake gagararsa. Su kansu Yahudawan da ya ga dama ba za su yi haka ba. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Duk wata tsiyar da wani mai tsiya yake inda Allah bai ga dama ba ba zai ba. Domin ba shi ya baka ran ba, in ya ƙwace ran kuma sai yaya? Ba shi ba da ikonsa hannunka yake motsi ba, in ya makale hannun fa. Haka walau sha'a rabbuka ma fa'alu. In Ubangijinka bai ga dama ba duk abin da ke faruwa a duniya ba zai faru ba. To amma haka ya ga dama kuma haka zai kasance. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Sai Allah ya ce
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu, Yahudawa sun ce da annabawansu qulubuna gulfun, mu fa zukatan mu Arfa suke. Irin abin nan da Bahaushe yake cewa wai kai tayi karuwa ta ji mai wa'azi. Sun faɗi haka ne wai dan su suke annabawa, ba dai damuwa kuwai ku mu shiri ba, to ba za mu shiri ba, zuciyar mu a rufe take, wa'azin baya shiga. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijab. Haka suka gaya wa annabi, qulubuna fi akinnatin, zukatanmu suna cikin wani kwanso, da haka duk wa'azin da kake ma mu ba ji muke ba, kawai dukan baya yake yi tafiyarsa. Wa fi adhanina waqrun, kuma a kunnuwanmu akwai toshiya, da haka in ka faɗa ma ba ma ji. Wa min bainina wa bainika hijabun, tsakaninmu da kai akwai shamaki. To wannan shine manufarsu. Da haka suna so su cewa annabawa ba fa za mu yi imani ba, ba fa za mu saurare ku ba, duk abin da kuke faɗa fa ba fa ji muke ba. Shine ma'anar wa qalu qulubuna gul. Kalmar gul jam'i ne na gilaf. Gilaf shine murfi, an gane ko? Da haka jam'insa shine gulf, shine mufrad, jam'insa shine gilaf. Kamar humurun ne da kuma himarun. Himarun mufrad, humurun jam. Gulfun sai ya zama shine jam'i, gilafun kuma shine mufrad bisa ga wannan ma'auni. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce sun ce zukatanmu a rufe suke, ma'ana ba za su yi imani ba. Shi yasa Allah cikin zargin da ya musu a ayar suratul nisa'i ya ce wa qaulihim qulubuna gulf, da maganar da suka gaya wa annabawa ta ce su zukatansu a rufe suke. Sai Allah madaukin sarki ya ce balla anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun, balla anahumullahu bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila a wani wajen. Da zaka sun ce qulubuna gulf, zukatanmu a rufe suke, sai Allah ya ce bal ƙarya suke, ba wani rufi da zukatansu suke da shi, a buɗe suke suna ji, amma ba sa yadda ne. Domin inda zukatansu a rufe suke da gasken zancen bai shiga ba, to ai Allah ba zai kama su ba, domin hujjar bata isa ba. Dan abin da baka ji ba ba a kama ka da shi, amma abin da ka ji to shine in baka yi aiki da shi ba sai a kama ka da shi. Da haka suna so su ba wa kansu uzuri ne na ƙarya, sai Allah ya ce bal ƙarya suke yi. An gane ko? Ubangiji ya ce la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya tsine musu sakamakon kafircin su. Fa qalilan ma yu'minun, kwata kwata ba sa imani. A larabci akan ce qalla kaza bi ma'ana la wujuda lahu, kwata kwata ba sa imani. Amma waɗansu malaman suka ce fa qalilan ma yu'minuna, imanin su kaɗan ne. Mu ɗauka idan rukunnan imani biyar ne, to Yahudawa ɗaya kawai suka yarda da shi. To kaga da ɗaya da huɗu wanne yafi yawa? Huɗu, to nasu ɗin kaɗan ne. A wata ayar ce fala yu'minuna illa qalila, ba sa imani sai ɗan kaɗan, ma'ana bai da yawa imanin nasu. Shi yasa ba zai canja rayuwarsu ba, ba zai yi tasiri a cikin ayyukansu ba, domin imani ne in yakan kama a zuciyar mutum yake canja shi, ake ganin tasiri na bin umarni ko na gujewa hani. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi fa qalilan ma yu'minuna, muminan cikinsu ba su da yawa, ma'ana Yahudawa cikinsu ba a fiye samun musulmi da yawa ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a wata ayar. Allah subhanahu wataala yake nuna cewa masu imanin su ba su da yawa. Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, cikin su akwai mu'minai amma mafi yawan su fasikai ne. Yanzu da za a lissafa maka wanda suka yi imani da annabi cikin Yahudawa a lokacin yana raye, ba su buka irge su da ‘yan yatsu ba, duk yawan su ba su da yawa.
Da haka masu imanin su ba su da yawa. Malamai suka ce wannan kuma wata jarrabawa ce da Allah yakan jarabci wasu ƙabilu a cikin mutane. Zaka ga wata ƙabilar yawan musulmi a cikinta ya kai ma kamar ka ce dukan ta musulmai ce. Yanzu mu ɗauki misali kaɗai da ƙabilu guda biyu a Najeriya. Yawan musulman cikinsu kai ka ce babu kirista ma a cikinsu, kamar ƙabilar Hausa Fulani da ƙabilar Yarbawa. Duk da akwai kiristocin wannan ƙabila amma da maguzawansu, amma musulmansu sun fi me? Sun fi yawa. Da Kanuri ma. To amma akwai ƙabilar da a Najeriya kai ka ce ma ba musulmi a cikinta, kuma ba wai ba musulmin ba ne, a'a ba su da yawa ne. Ko ba haka ba? Misali ƙabilar Ibo. Ibo akwai musulmi a cikinsu amma ba su da yawa. To haka Yahudawa suke, akwai musulmi a cikinsu amma ba su da yawa. Larabawa ma Allah ya musu albarka, mafi yawancinsu suna musulunta. Kai ka ce ma babu kafirai ko maguzawa a cikin Larabawa, amma akwai. Amma yawan musulmin ne yasa ba a ganewa. Yanzu wani ma an ka tambaye shi akwai larabe kafiri, sai ya ɗauka babu kafirin ba larabe. Akwai kafirai, har maguzawa akwai a cikinsu. To wannan yana daga cikin albarkar da Allah yake wata kabila, wata kuma ka samu bata samu wannan albarkar ba. Wata da yawan ta su imani, yan kaɗan ne ba su da imanin. Yawan masu imanin har yasa a rinka ganin ma kamar dukkaninta ta yi imani. To Yahuda ba su samu wannan albarkar ba. Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Cikin su akwai mu'minai amma mafi yawan su ba su da imani. Shine Allah ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli hum yasjudun. Ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Daga cikin Yahuda akwai wasu ƴan kaɗan sun yi imani da kaza da kaza da kaza. Wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayk. Cikin Yahuda akwai masu amana amma mafi yawan su ba su da amana. Cikin su akwai nagari amma mafi yawan su ba su da kirki. Yanzu ko yanzu abin da ke faruwa a Isra'ila zaka sha mamaki a wasu ƙasashe kaga Yahudawan kuma suna zanga-zanga, suna alawadai da abin da ƴan uwansu suke a can. To irin waɗannan kaɗan ne ba su da yawa. Minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Sai Allah ya ce ni.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi, yayin da wani gawurtaccen littafi ya zo musu daga wajen Allah. Gawurtaccen littafi a nan ana nufin Alqur'ani bisa ga ka'idar da na gaya mana a baya. Idan aka kira alkitabu babu sunan annabi a Qur'ani to Qur'ani ake nufi. Kuma wani lokaci za a iya kawo shi da ma'arifa, wani lokaci a kawo shi na kira. In an kawo shi ma'arifa saboda sananne ne, in an kawo shi na kira to kuma ya danganta da me yasa aka yi tankirin. Wani lokaci na kira akan yi ta ne dan a girmama abu, kamar ana abin nufi wani gawurtaccen littafi, littafin da ya fi nasu, littafin da ya fi dukkan wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa a doron ƙasa shine Alƙur'ani. To Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da wannan littafi ya zo musu daga wajen Allah, musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gaskatawa da abin da ke tare da su. Ma'ana Qur'ani duk abin da Attaura ta faɗa Qur'ani ya ce haka ne. In dai Attaura ce ta faɗa ba wai shigan mata akai ba. Domin matsalar da littattafan da suka gabata suka samu shine su Allah bai yi alkawarin zai tsare su ba. Domin kamar yadda na gaya mana, duk abin da Allah baya so ya zama permanent to baya ba shi kulawa. Duk abin da temporary Allah yake so ya zama to sai bashi da matsaloli. Kun ga Attaura, Linjila, Zabura, duk sauran littattafai temporary ne. To shi yasa Allah bai kare su ba sai ya ƙyale su. Saboda me? Da wannan matsalolin da za su rinka gamuwa da shi da haka za su kare. Amma Qur'ani da ke Allah yana so ya bar shi permanent, to sai ya ce ni zan tsara kayana. Domin duk abin da Allah ne zai tsare shi to abin ba zai samu matsala ba, saboda mai tsarewar mai cikakken iko ne. Amma duk abin da ɗan adam ne zai tsare shi dole ya samu matsala, saboda shi ɗan adam ɗin kansa yana da matsala. Wani lokaci mai gadin ka zai yi bacci, to in yi bacci wa zai gadin ka? Shi ma yana buƙatar a yi gadin sa. Wani lokaci mai gadin ka zai buƙaci ya je ci abinci, in ya tafi cin abinci wa zai gadi? Kaga a lokacin gadi ya samu matsala. Shi yasa in ana so a yi siya sai a ce masu gadin sun tafi cin abinci, a nan ne aka yi barna. To duk abin da ɗan adam ne zai gadin sa dole abin zai samu matsala. To da ka su littattafan da suka gabata Allah bai ce zai tsare su ba, ya ce ku tsara kayanku da kanku.
An gane ko? Amma shi Qur'ani sai Allah madaukakin sarki ce ni zan tsare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu tsare shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Qur'ani matsala ba ta zuwa ta gabansa ko ta bayansa saboda saukakke ne tsararre daga Allah. To amma at-taura sai Allah ya ce bimastuhfizu min kitabillah, mun ce su tsare da kansu. To shi Qur'ani duk abin da at-taura ta faɗa na gaske, banda wanda aka gurɓata a cikinta aka shigar mata na ƙarya, na bogi, na fojari, to Qur'ani ya faɗi irin wannan abin ya goyi bayansa. Abin da ya sa saboda masu attaura su yadda da Qur'ani, saboda abu idan ka gan shi iri ɗaya sai ka ce ka yadda da wancan, to ai ya kamata ka yadda da me ɗayan ma irinsa, ko ba haka ba? Baka cewa na yadda da attaura kuma na yadda littafin Allah ce, amma ban yadda da Linjila ba, tare da duk abin da attaura ta faɗa shi Linjila ta faɗa. Don haka ne attauran ma ƙarya kake, baka yadda da ita ba. To da haka Allah subhanahu wataala sau da dama zaka ji ya ce annabi yana gasgata abin da yake tare da Yahudawa, Qur'ani yana gasgata abin da ke tare da Yahudawa. Abin nufi inda da gaske masu imani ne da sun yarda da shi, domin ba sabon abu aka zo musu da shi ba, abin da tuni sun riga sun sani ne. To shine Allah yake zargin su da wannan a nan. Ja'ahum kitabun musaddiqun, kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Ubangiji ya ce wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru. Kafin saukar Qur'ani sun kasance suna neman taimako akan kafirai. A lokacin zaka ga an kira wasu kafirai ba Yahudawa ba. Saboda me? Saboda a lokacin su Yahudawan su ne masu imani da Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kafiri Kirista idan ka haɗa shi da bama guje to shi ne gwanda-gwanda, shi bama gujen shi ne kafiri. Saboda ko da shi Kirista bai yadda da duka ba, amma ya yadda da sashi, shi ko bama guje bai yadda ma da duka ba. To ko da wanda ya yadda da ɗan wani sashi da wanda bai yadda da duka ba, wanne ya fi gwanda-gwanda? Kaga wanda ya yadda da sashi. To idan Allah yana magana akan tsakanin mu da Yahudawa, zaka ga yana ce da su su ne kafirai. Amma idan yana magana da Yahudawa da Maguzawa, sai ce Maguzawa ne kafirai, ma'ana su kafir kafir ne namijin kafiri, su sun fi kafirai kafirci. To da haka a nan Allah yana magana da Yahudawa da Maguzawa, sai kira Maguzawa da kafirai, ba wai dan su Yahudawan fa musulmai ba ne, a'a, wai da dan gwanda gwanda ne kibiya a ido. To shine Allah ya ce wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Kafin zuwan manzon Allah da Maguzawa da Yahudawa fada ake. To yana daga cikin abin da Yahudawa suke yi in sun zo addu'a, sai su ce Allah ka taimake mu akan waɗannan arnan, waɗannan kafiran, ka turo mana annabin nan da kai mana alkawari in ya zo da shi za ka taimake mu mu rushe kafirci. Ibn Abul Aliya Ar-Riyahi ya ce kanatil yahudu tastansiru bi Muhammadin ala mushrikil arab. Yahudawa sun kasance suna neman taimakon Allah ta hanyar ya aiko musu da Annabi Muhammad dan ya jagorance su wajen yakar maguzawan Larabawa. Ya ƙuluna har suna cewa Allahumma ba'ath hadha nabiyya, Allah ka aiko mana wannan annabi allazi najiduhu maktuban indana, wanda muka samu labarin sa rubuce a cikin littafin mu na at-taura, hatta nu'adhibal mushrikina wa naqtulahum, dan mu azabtar da kafirai mu yaƙe su. Falamma ba'atha Allahu Muhammadan, bayan da Allah ya turo kuma Annabi Muhammadu din, wa ra'aw annahu min ghairihim, suka ga ba Yahude ba ne, ba kabilar su ɗaya ba, kafaru bihi, sai suka kibinsa, suka kafirce masa, hasadan lil arabi, saboda hasadar da suke wa Larabawa. Shine Allah ya ce wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru. Kalmar istifta bi ma'anar istinsar, neman taimako. In tastaftihu faqad ja'akumul fathu, ai in tastansiru faqad ja'akumun nasru. Daka al istiftahu yana zuwa da ma'ana an-nasru, an gane ko? Shine wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru, ay yastansiruna alal ladina kafaru. Ubangiji ya ce falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da sun riga sun sani din ya zo musu. Me abin da suka sani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san sifofinsa, sun san bayanansa, sun san labarinsa duk a cikin at-taura. Zalika masaluhum fit taura wa masaluhum fil injil, domin sifar annabi da sahabbansa duk akwai a at-taura, akwai a Linjila. To da ka sun sani, amma kuma lokacin da gaskiyar ta bayyana bayan sun santa sai suka ki karɓa saboda hasada, saboda su Yahudawa suna ganin cewa sun fi kowa daraja a wajen Allah, ba wani bawa daga cikin bayin Allah da ya kai su, bal suna kwatanta sauran mutane da kansu kamar kai ne da dabba, su su ne masu dabbar, kai kuma kai ne dabba.
Shi a wajen Bayahude idan ya kama wani ya yanka, kamar kai ne ka kama akuyar ka ka yanka, ba laifi. Kai baka isa ma a yi maka hisabi da su ba. Shine Allah ya ce wa qalatil yahudu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. An gane ko? Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Suna ganin duk wanda ba Bayahude ba bai kai a kwatanta shi da Bayahude ba, kamar dabba ce da mai dabba. To da haka shine su a tunaninsu annabin ƙarshen zamani da Attaura ta yi wa kirari, ai dole ya zama Bayahude. In bai zama Bayahude ba to ai bai cinye ba, ai bai isa ba. Wata kabila ce ta isa a turo annabi na ƙarshen zamani cikamakin annaba limamin manzani a cikinta in ba Yahuda ba? To da Allah ya tashi nuna musu iko sai ya turo annabin ƙarshen zamanin kuma ba Yahudan ba. To da ya zama ba Yahudan ba su kuma sai suka ki. To shine Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, bayan abin da sun sani din ya zo musu, kafaru bihi, sai suka ki yarda da shi. Saboda me? Saboda hasada. Ba wai dan ba shi din ba ne, ba wai dan ba mai gaskiya ba ne, ba wai dan bai cika sharuɗa da sifofin da Attaura ta faɗa ba ne ba. Domin sun sani allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ubangiji madaukakin sarki ce fala'anatullahi alal kafirina, tsinuwar Allah ta tabbata akan kafirai. To kaga kafirai a nan Yahudawa ake nufi, amma kafirai a baya cikin aya guda maguzawa ake nufi. Wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru, kafaru a nan maguzawa, fala'anatullahi alal kafirina Yahudawa ake nufi. Ashe da ba Yahude da ba maguje duk kafirai ne. Abinda kafirci yake nufi kin addinin musulunci, kin yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda bai yadda da manzo Allah ba sunansa kafiri, kowane addini yake yi kuma. Kuma shi kalmar kafiri larabci ce. Yana daga cikin abin da kiristocin Najeriya suke tada jijiyar wuya akai, dan me ake ce musu arna? Wai sai dai a ce da su kirista. To ai kirista turanci ne. Idan na ce maka kirista turanci ne, to ni ba ni da yare? Ina da yare, ni Bahaushe ne. To da Hausa me kirista? Fassara kirista da Hausa me kenan? Arne. Arne. Mu ma kuna ce mana unbelievers. To a fassara unbelievers da Hausa me unbelievers? To saka samu wasu daga cikin musulmi wai habbiye musu suke, to a daina ce musu arnan mana, a ce musu kirista. Ma'ana mu daina Hausa mu koma turanci? A daina ce musu arnan mana, a ce musu kafirai, mu daina Hausa mu koma larabci. Da Hausa muke so mu faɗi sunansu, ya sunansu? Arna. In kun ji haushi ku musulunta.
Ba da lada.
Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya baka lada.